Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan safiyar ta yau Asabar, 6 ga watan Mayu, shekara ta 2023.
A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa birnin London ya ɗau harami a yayin da ake shirin ƙaddamar da Sarki Charles na uku a gobe Asabar.
Wato a gaskiya wannan abu ne mai dimbin tarihi, sannan kuma mai muhimmanci ga mutanen Birtaniya, saboda idan ka duba.
A ƙasar Ingila kuma, wata kotun aikata manyan laifuka ta yanke wa tsohon mataimakin shugaban majalisar dattawan Najeriya Ike Ekweremadu hukuncin ɗaurin shekaru 9 bisa samun sa da laifi a ƙarƙashin dokar bauta ta zamani.
To, wannan ya nuna kenan a ƙasar Birtaniya doka da oda tana aiki akan kowa da kowa ba tare da la'akari da matsayinka ko mukaminka ba.
Haka kuma za mu kawo muku rahoto na musamman kan shirin allurar rigakafin cutar shan inna da gwamnatin ƙasar Kamaru ta ƙaddamar tare da haɗin gwiwar hukumar UNICEF. Muna kuma nan tafe da labaran wasanni, to amma duk kafin waɗannan sai mun fara da labaran duniya tukunna.
To jama'a, na muku barka da dare, ga cikakkun labaran. A yau Juma'a ne gwamnatin mulkin sojan ƙasar Mali ta sanya sabuwar rana domin jefa ƙuri'ar raba gardama na kundin tsarin mulkin ƙasar da aka jinkirta da nufin share fagen gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a shekara mai zuwa. Ƙuri'ar da aka shirya gudanarwa tun ranar 19 ga watan Maris ita ce ta farko a jerin zaɓukan da ake son maido dimokuraɗiyya a wannan ƙasa ta yammacin Afirka, bayan da sojoji suka yi juyin mulki sau biyu tun daga watan Agustan shekarar 2020. An dai jinkirta jefa ƙuri'ar ne don baiwa hukumomin gudanar da zaɓe ƙarin lokaci yadda za su yi shirye-shirye ɗaukacin yankuna 19 na ƙasar ta Mali su samu damar kaɗa ƙuri'a. Mai magana da yawun gwamnati Abdullahi Maiga ya sanar a gidan talabijin na ƙasar a ranar Juma'a cewa za a gudanar da zaɓen raba gardama a ranar 18 ga watan Yuni. Ya ƙara da cewa hakan na nuni hukumomi da gaske suke kuma za su cika alkawuran dimokuraɗiyya. Gwamnatin sojin Mali dai ta toshe kunninta ga matsin lamba na cikin gida da na ƙasa da ƙasa cewa su gaggauta koma ga mulkin farar hula, inda suka yanke hukuncin tsawaita wa'adin miƙa mulki bayan sun gaza gudanar da zaɓen da suka alkawarta a watan Fabrairun bara. A ƙasar Sudan, rahotanni na cewa ana ci gaba da gwabza ƙazamin faɗa a birnin Khartoum, babban birnin ƙasar da kewaye a yau Juma'a, duk da tsagaita buɗe wuta na mako guda da ɓangarorin biyu da ke rikici da juna suka amince. Ya bayyana cewa dakarun Sudan da dakarun 'yan sa kai na ƙoƙarin fatattakar juna daga tsakiyar birnin Khartoum da kuma yankunan da ke kewaye da fadar shugaban ƙasa da hedkwatar sojoji. Shugaban Amurka Joe Biden ya yi tar da ci gaba da tashin hankalin. Ya sanya takunkumi hana duk wani ɗan Sudan da ke kawo cikas ga dimokuraɗiyya a ƙasar da ke arewa maso gabashin Afirka gudanar da hada-hadar kuɗi da ke da alaƙa da duk wani asusu ko ƙadarori a Amurka. Tashin hankalin da ke faruwa a Sudan babban abin takaici ne kuma cin amanar jama'ar Sudan ne a fili, waɗanda ke buƙatar gwamnatin farar hula da kuma miƙa mulki ga dimokuraɗiyya, in ji Biden a cikin wata sanarwa. Ya ce wannan tashin hankalin wanda tuni ya awon gaba da rayukan ɗaruruwan fararen hula da aka fara a cikin watan azumin Ramadana bai dace ba, tilas ne a daina. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce a yanzu COVID-19 ba ta kai matsayin annobar da ke buƙatar kulawar gaggawa ba. Sanarwar da ta fito a ranar Juma'a alama ce da ke nuni da cewa alamar kawo ƙarshen annobar corona da ta haifar da matsanancin ƙulle ta durƙusar da tattalin arzikin ƙasashe tare da kashe miliyon mutane a duk duniya ya kai. WHO ta ce annobar ba ta kawo ƙarshe ba sam, duk da cewa ɓangaren kulawar gaggawa ga cutar ta zo ƙarshe. Hukumar kula da lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta lura da hauhawar kamuwa da cutar a kwanan nan kudu maso gabashin Asiya da gabas ta tsakiya. WHO ta ce har yanzu dubban mutane na mutuwa daga cutar a kowane mako. Kuna shan labaran ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Ma'aikatar tsaron Birtaniya ta danganta yawan haɗarurrukan jiragen ƙasar Rasha na baya-bayan nan a yankunan da ke iyaka da Ukraine da cewa zagon ƙasa ne daga wasu da ba a san ko suwaye ba. A rahoton da aka buga a shafin Twitter ranar Juma'a, ma'aikatar ta ce hare-haren kusan sun haifar da katsewar zirga-zirgar jiragen ƙasa na sojin Rasha na gajeren lokaci. Rundunar sojin layin dogo na Rasha za ta iya dawo da layin cikin sauri, in ji ma'aikatar, ko da yake jami'an tsaron cikin gida na Rasha za su fuskanci matsin lamba kuma.
Da alama zai kasance ba za su iya ba da cikakken kariya ga manyan hanyoyin jiragen ƙasa na Rasha daga harin ba. A halin da ake ciki, Ukraine ta harbo ɗaya daga cikin jiragen ta maras matuƙi da ke samun matsala a tsakiyar birnin Kiev da yammacin Alhamis. Rahotannin da suka bayyana a farko daga jami'an gwamnati sun ce jirgin Bayraktar TB2 mara matuƙi na abokan gaba ne, amma daga baya rundunar sojin sama ta ce jirgin na Ukraine ne. Ministan harkokin wajen Canada ta faɗa ranar Alhamis cewa ƙasar na nazarin korar jami'an diflomasiyyar ƙasar China saboda rahoton da hukumar leƙen asiri ta ƙasar ta bayar na cewa ɗaya daga cikinsu ya yi yunƙurin tursasawa dangin wani ɗan majalisar dokokin Canada 'yan asalin Hong Kong. Ministan harkokin wajen ƙasar Melanie Joly ta ce ma'aikatar na kiran jakadan ƙasar China zuwa ga tattaunawa domin a jaddada cewa ƙasar Canada ba za ta amince da wannan katsalandan ba. Ta ce rahoton hukumar leƙen asiri ya nuna cewa an kai hari kan ɗan majalisar dokokin ƙasar mai ra'ayin mazan jiya Michael Chong da 'yan uwansa 'yan Hong Kong bayan Chong ya soki yadda Beijing ke keta haƙƙin bil'adama. Chong ya yi suka kan yadda Beijing ke mu'amala da musulman Uyghur a lardin Xinjiang da ke ƙasar China, ya ce da ya kamata tuni an kori jami'in diflomasiyyan daga Canada.
To a gaida Idris Abdullah Bako wanda ya kawo mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Yanzu kuma sai ɓangaren rahotanninmu. A ƙasar Birtaniya gobe Asabar ne idan Allah ya kai mu za a gudanar da bikin ƙaddamar da Sarki Charles a zaman jagoran babbar masarautar ta Ingila. Sarki Charles, wanda ya gaji mahaifiyarsa marigayiya Sarauniya Elizabeth ta biyu, shine mutum mafi ƙarancin shekaru da aka ƙaddamar kan karagar mulkin masarautar, wacce ke da tarihin sama da shekaru 700 da kafuwa. Akan haka muka tattauna da wani mazaunin Birtaniya kuma mai fashin baki kan lamuran masarautar, Muhammad Gali Abdulkadir, wanda ya fara da bayyana yanayin da birnin yake ciki a halin yanzu.
Ok, to shi dai wannan biki za a gudanar da shi ne a Westminster Abbey. Wato Westminster Abbey wani katon guri ne wanda ya haɗa da manya-manyan guraren da ake irin wannan naɗe-naɗen. Don tun daga sarakuna kamar guda biyar suka wuce a nan ake naɗa su. Sannan kuma a nan kuma majalisar, wato members of parliament, yan majalisar suke zama. Gari ya cika saboda daga birni da ƙauye da ma wato sauran ƙasashen nahiyar wato Turai. A yi suna Central London a yau.
Na'am.
Duk inda ka duba mutane ne baki wanda suka zo wato su shaida.
Menene matsayin wannan bikin ga ƙasar Birtaniya da ƙasashen duniya da ma ƙasashenmu, musamman da ita Ingila ta yi wa mulkin mallaka?
Wato a gaskiya wannan abu ne mai dimbin tarihi sannan kuma mai muhimmanci ga mutanen Birtaniya, saboda idan ka duba wato wannan masarautar ba ƙaramin kuɗi take jawo wa ƙasar nan ba, sannan kuma ba ƙaramin martaba ma take jawowa ba, saboda wato royal family idan ka duba sun daɗe suna mulkin ƙasar nan tun kafin ma a ce za a kafa wato siyasa. Duk yawancin abubuwan da ake a yanzu kusan tare da su ake yi. Duk abubuwan da kake gani na wato siyasa ne ko abin da ya shafi wato sarauta da sauransu haka, duk duniya ma gaba da nake cewa suna da hannu a ciki, sai dai ba wani lokaci ba za ka gane ba, amma mutum ba zai gani ba, sai ga kamar a zaune suke, a kwance suke, ba sa komai, amma a gaskiya wato da su ake damawa. Yanzu ka kamar irin ƙasashen idan ka duba su suke mulki har yanzu, su suke mulkin yawanci irin ƙasashen mu har yanzu.
Na'am, wani abun da yake ba da mamaki shine irin yadda kamar yadda kai bayani yanzu suna gani da girma da kima da kuma wato muhimmanci ita wannan sarauta, alhalin su irin waɗannan ƙasashen kuma na ɗaya daga cikin waɗanda suka tursasawa ƙasashen da suka mallaka ko kuma ƙasashe masu tasowa da suke bisa tsarin irin wannan tsari na sarauta na cewa lalle lalle sai sun rusa wannan tsarin sun dawo wani tafarki na demokradiyya.
Kwarai da gaske, wato ai abin da ya faru shine zai fi musu sauƙin juya mutane. Wato ai wannan lokutan namu na da da suka zo, yawancin sarakunan sun su ba su haɗin kai na su mallake su, ko ba haka ba?
Waɗanda suka ba su haɗin kai sun ƙyale, amma duk yawancin waɗanda ba su ba su haɗin kai ba sai suka ga cewa kai matsala ne fa wajen su. Saboda haka abin da ya kamata a yi shine su kawo siyasa. Da ba dan wato yawancin sarakunan sun ƙi su ba su haɗin kai ba na su mulke su ba, to da ana tabbatar maka da cewa da har yanzu sarakuna su suke mulki. Su sun san muhimmancin wato sarakunan gargajiya. Wato mugunta ce dai zan ce dai, wato don su samu ainihin wato su mulki, saboda ɗan siyasa shi za ka iya tankwasa shi da kake so.
Su kuma sai kuma sun yi ƙoƙarin rusa na wasu, amma su suka ci gaba da nasu kuma suka tsare nasu.
Kwarai da gaske suka riƙe nasu, saboda sun riga sun san ai muhimmancin. Wato idan ka ka duba wannan abun nan, idan kuka rasa wannan masarautun naku, wato kun rasa abubuwa da dama, al'ada, kun rasa al'ada.
To bari mu dawo mu dibi shi kan shi sarkin. Bayan tsawon lokaci, a ce kusan shekaru 70, yanzu an rantsar da shi ko kuma za a kaddamar da shi a matsayin sarki wanda ya gaji a Sarauniya Elizabeth ta biyu. Ana ganin kuma shi ne sarki mafi ƙarancin shekaru da aka rantsar da shi a cikin kusan shekaru 700 da suka gabata ko wani abu makamancin haka. Shin wane ne shi Sarki Charles Philip Arthur?
Shi Charles wato ba wani ba ne, ɗa ne ga ita Queen Elizabeth, kuma shi ma kansa sarki ne tun wato tana sarautar ma kafin ma Allah ya karɓi. Wato ai kusan ina jin shi ne ma ke yawancin yin wasu abubuwa. So kaga wato idan aka muka tsaya muka lura, sai muga cewa wato mutum ne wanda yake sarki ne misali, kuma yarima ne, sannan kuma mutum ne wanda yake yana son ainihin wato yanayi mai kyau a duniya. A irin wannan wato gurɓatar da duniya ta yi, yana taimakawa ƙwarai da gaske wajen tabbatar da cewa an samu canji, sannan kuma mutum ne mai son noma.
Muhammad Gali Abdulkadir kenan, mazauni Birtaniya kuma mai fashin baki kan lamuran masarautar ƙasar. Har yanzu dai a Birtaniya, wata kotun aikata manyan laifuka ta yanke hukunci a yau Asabar kan tuhumar da ake yi wa tsohon mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Ike Ekweremadu na safarar koda domin sakawa 'yarsa da bata da lafiya. Kotun dai ta ɗaure Ekweremadu ne tsawon shekaru 9 da wata 8, yayin da matarsa ta sami hukuncin ɗaurin shekaru 4. Kana likitan da ya jagoranci lamarin shi kuma ya sami hukuncin ɗaurin shekaru 10, kasancewar shi ma an taɓa dasa masa koda a can baya ta irin wannan hanyar. Masanin shari'a Barista Mai Nasara Kogo Umar ya yi bayani kan darussan da ke tattare da wannan shari'ar.
To wannan ya nuna kenan a ƙasar Birtaniya doka da oda tana aiki akan kowa da kowa ba tare da la'akari da matsayinka ko mukaminka ba. Kuma dokarsu tana aiki akan kowa ne, ko da daga wace ƙasar duniya ka taso. In dai ka taka ƙasarsu, to dole ne kai shirya cewa za ka ɗauki alhakin da ke tattare da dokokin ƙasarsu. Sai Mado a nan Najeriya babban mutum ne, don tsohon shugaban majalisar dattawa ta Najeriya ce. Kuma a nahiyar Afirka ta Yamma tsohon shugaban majalisar wakilai ce ta nahiyar Afirka ta Yamma. To a nan Najeriya idan irin wannan ya faru, da yawa za ka ga akan la'akari da mukaminka ko kuma abin hannunka ko kuma dangantakarka da wani. To can su ba ruwansu da irin wannan tsari. Akwai darussa kamar guda biyar waɗanda muka fahimta daga wannan hukunci. Darasi na farko shine doka tana aiki akan kowa da kowa, komin mukaminka. Na biyu kuma shine kotunan su ba su cika ɗaukar katsalandan ba, domin akwai mutane da yawa da suka yi ta rubuta wasiƙu zuwa ga kotu suna neman a yi sassauci akan hukuncin da za a yanke. Ko da yake dai duk wasiƙun da suka rubuta aka tankwara da kuma kuskure ne suka yi. Domin ba ka ɗaukar takarda kawai ka rubuta wasiƙa zuwa ga kotu ta wata ƙasa, sai ka bi ta ma'aikatar harkokin ƙasar wajen ƙasar ku, wanda su kuma za su tura ga babban jami'in jakadancin wannan ƙasa ɗin na diplomasiya, wato embassy naku na waccan ƙasa. To su ne waɗanda za su ɗauki wannan abu a tsari na hulɗa ta ƙasashen duniya su je su kai mu wannan kotu. To kaga ba a yi wannan ka'ida ba. Sannan na uku kuma shine ana la'akari da yadda kotun ta yi shari'an nan ta yanke ta ta gama cikin ɗan gajeren lokaci, ba irin kotunan mu na Najeriya wanda zaka samu an yi shekara 20, shekara 30, shekara 10 ana tafka shari'a guda ɗaya, ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, sai bayan shekara kamar 10 sai a zo a ce ana so a musanta waɗannan madogara ko caji da ake da shi akan wanda ake gurfanawa. Babban darasi da wannan shari'a za ta tabbata bayar shine Waɗanda suke a madafan mulki, madafan iko, madafan hukuma a jamhuriyar Najeriya da baƙaƙen ƙasashen, to su koyi duk irin abubuwan da suke sha'awa ko suke kwaɗayi ko yake kai su su je balaguro ko kuma ziyara ga waɗannan ƙasashen. Wani Allah neman lafiya ne, ko neman ilimi ne, ko neman harkar kuɗi ne, ko neman kasuwanci, ko wata dangantaka. To su ƙoƙari su gina irin waɗannan a ƙasashenmu. Tunda muna da kuɗi da za a iya duk waɗansu abubuwa da ka gani a Birtaniya ko Amerika ko China ko wata ƙasa, muna da kuɗin da za mu yi irin su a nan wurin.
Na'am, a barista, wannan hukunci da aka yanke wa Ekweremadu kusan an ce shine na farko bisa wata sabuwar doka wadda take yaƙi da wato wani sabon nau'i na bauta. Menene wannan doka ta kumsa, kuma menene alaƙata da laifin da shi Ekweremadu aka tabbatar da ya aikata?
Haka. To wato a shekara ta 2000 Majalisar Ɗinkin Duniya da duk ƙasashen da ke ƙarƙashinta suka aiwatar da wani ƙudiri wanda ake kira Millennium Development Goal. Wato hanyar yadda yake wannan ƙarni na shekara 100 mai zuwa za a inganta rayuwar duniya gaba ɗaya. To na farko daga cikinsu shine inganta 'yancin ɗan adam. To a ƙarƙashin nan ne kowace ƙasa take tsakurowa ta yi dokar ƙasarta. Ita Birtaniya ta tsakuro ta yi dokar ƙasarta cewa haramun ne a saida wani ɓangare na jikin mutum, wani Allah mutum na da rai ko kuma mutum matacce ne, haramun ne. In har za a yi amfani da wani ɓangare na mutum, to sai shi mutumin ne da kanshi da kashin kanshi ya ce na sadaukar da abuna a yi amfani da shi don yi wa ne ya samu lafiya.
To madalla, kada manta wannan shiri na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma sai rahotonmu na musamman kan shirin allurar rigakafin cutar shan inna da gwamnatin ƙasar Kamaru ta kaddamar tare da haɗin gwiwar hukumar kula da yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF, ga yara 'yan kwana 1 da haihuwa zuwa shekara 1. Ga wakilinmu Muhammad Awal Garba.
Ina tare da shugaban kwamitin gudanar da allurar rigakafi a ƙasar Kamaru, Baba Mustapha. Shin me dalilin da ake wannan allura ga yara ƙanana?
Eh, abin da sa za a yi wannan alluran din na uku kenan, ana kira wannan din room 3. Sau uku kenan, tun da yake cewa waɗansu 'ya'ya ba su samu wannan rigakafin din ba. To shi sa aka duba gani cewa gara an sake har na ukun din, domin kowane yaro shekara yau nan zuwa shekara 1 ya samu wannan polio din. Abin da ya sa yana naka kafan 'ya'ya sai kenan, kamar ku ce a'a, gara amma yi kuma na ukun nan. To shi ne na ukun nan ake farawa yau juma'an nan, domin cewa dukkan al'umma masu 'ya'ya da za yi musu wannan rigakafin din, to yadda a yi musu rigakafin din, saboda cewa yara da yawa suna kafan suna nakasawa kan wannan ciwon din. Ta ce a'a, watakila harbin shi aka yi ya hadu da iska, ba iska ba ne, shi ne wannan ciwon din ne polio.
To yanzu a asibitoci za a je a karɓi wannan allurar ko kuma waɗansu gurare ne da kuka ware na musamman?
Eh, an ware guda gidaje biyewa na musamman cewa gidaje gidaje ake shiga. Gidaje gidaje ake shiga, amma a can shi likitan din, a doktan din, an sa post office na ake kira da Faransa post office, wanda suka zo dokta za su yi mai ayansu a can, kuma wanda ba su ke gida kuma ana zuwa gidaje gidaje ana yi musu.
To wannan ƙungiya da take gudanar da wannan allurar, shin akwai waɗansu abubuwa da suke bayarwa da kuma daga ina suke samun kuɗaɗen su?
Haka ne. A ka san cewa shi ita jami'an shi ciwon duniyan nan, UNICEF, suna da mutane da yawa, al'ummar da yawa da suke zuwa kuɗi a ciki domin a taimaki dai telekoki, shi sa suke wannan abin din. To sun rasa inda sa a'a, gara an taimaki telekoki domin da akwai iri-iri shi wannan rigakafin din. Yanzu mun gama wannan din, muna jira kuma na wani ana kiran shi sasmi na yara masu shekara daga shekara 1 zuwa shekara 5, za a yi shi na baya.
Fatan ka ga al'umma a ganin cewa su yi turuwa wajen karɓar wannan allurar da kake.
Domin na gaya musu cewa don Allah su karɓi wannan alluran din, ba wai cewa ana musu ƙarya. Kin san 'yan siyasa sun shiga cikin sha'anin wannan abin nan domin su bata abubuwa na gwamnati. Gwamnati ba ta kashe mutane garin ta ba, ba ta kashe al'umman ta ba, domin cewa samu zama a samu lafiya. In ba lafiya kuma ba abin da za a yi. Da kuma yayin mu na kuma matasan nan kuma gara kuma a yi la'akari da su, a kula da su.
A yi musu wannan rigakafin din, saboda gobe su ne manyan gobe.
Shi ma shugaban shiyoyi uku na ƙasar Jamhuriyar Kamaru, Musa Jibrin Hamza, mun tattauna da shi kan allurar rigakafin, ga abin da ya ce. Ina tare da Jibrin Malam Hamza, wanda yake shine shugaban kwamitin gudanar da wannan allurar rigakafi na polio wanda ake wa yara ƙanana a ƙasar Kamaru, musamman shinyar jihar Littoral. Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Gashi yau nan gudanar da kamfani na wannan allurar rigakafi wanda ake yara ƙanana daga kwana 1 zuwa shekara guda kenan. Me dalilin da kuke gudanar da wannan allurar rigakafi ko me yasa kuke wa yara ƙanana?
Dalilin da ake ma yara ƙanana wannan alluran rigakafi, saboda muna da dangantaka da ƙasashen da suke da waɗannan cutattakin, kaman Chadi, kaman Bangi, kaman Najeriya, kaman Gine abinan Gine Equatorial. To dole za mu tsare namu 'yancin na ƙasanmu, na 'ya'yanmu da jikokinmu. Saboda allura rigakafi ba allura ce ake soka ba, ɗiga ta ake yi, gud ne ake ɗigawa ƙwaya biyu a bakin yaro, sannan sa a saka masa verni a yatsa saboda a tabbatar an yi masa, kar a ji a ƙara masa na biyu. Don ko an ƙara na biyu ba lahani, amma bai cancanta ƙara ma yara so biyu ba. Shi yasa muke saka musu shaida da in an yi musu, in ka duba yatsan su kaga akwai shaida, ka san an yi ma yaro allurar rigakafi.
Karo na nawa kenan da ake gudanar da wannan allurar a ƙasar Kamaru?
Wannan karo na uku ne, don mun fara karo na ɗaya, muka zo muka yi karo na biyu, yanzu karo na uku ne wannan da za a yi.
A waɗanne ƙungiyoyi ne kenan suke taimakawa ƙasar Kamaru, musamman maganar lafiya a wannan?
Wannan ƙungiyar da suke taimaka ma Kamaru ONG ne. Yanzu haka abun da muke tafiya a ciki, sun ba da wayoyi ma da ake aiki da shi, yana da GPS, duk da kake aiki ma wayan su ma suna ganin ka kana aiki mai kyau, suna gani kana mummunan aiki suna gani. Saboda jite-jite ya yau a ciki, shi yasa suka ba da waɗannan wayoyin, saboda su ma suna tabbatar da aikin da yara suke a gurin aiki.
Menene fatan ka ga al'ummar ƙasar Kamaru, musamman talakawa, wajen yadda kuke bin gida zuwa gidan nan da ganin cewa sun amshi wannan allura ta rigakafi?
Ina daɗa roƙon jama'a al'umma gabaki ɗaya. Yau ana taimaka mana da alluroyi da su maganin kwalara, su gidan sauro, su waye, saboda me? Talakawanmu da ba su da ƙarfin yi. Akwai maɗa bai da lafiya, bai da ko dala 5 da zai ɗauki ya kai ɗan shi asibiti. To amma saboda dalilin wannan sai ka ga ɗa ya samu sawaba, shi ma sai walillahi hamdu. Saboda muna nan da yawa talakoki da suke nan da yawa ba su da ƙarfin zuwa asibiti. Yau asibitin mun zaka je shekana da kuɗi, in ba kuɗi kuma sai dai ka shure ka mutu.
To wani godiya za ka yi waɗannan ƙungiyoyi na duniya waɗanda suke taimakawa ƙasar Kamaru?
A kulli yaumin ina musu godiya da fatan alheri, da fatan Ubangiji Allah ya daɗa buɗa musu, suna taimaka ma duniya gabaki ɗaya, ba Kamaru ba.
Hajiya Maimuna ɗaya ne daga cikin iyaye mata waɗanda suka kawo jariransu domin a yi musu allurar rigakafin, ga abin da ta ce. A me za ki faɗa kan wannan allurar rigakafi da ake yi wa yara ƙanana daga wata 1 zuwa shekara guda? Me za ki faɗa kai?
Eh, ba abin da za mu faɗa shi dai mu gode ma gwamnati da yake sawa ake ma 'ya'yanmu alluran ɗin. Mun gode. Ni ma yanzu na kawo ɗana an ɗiga mishi, ya samu vaccine kenan na rigakafi. To ba abin da za mu ce she godiya da kula da ake da mu da 'ya'yanmu.
Kamar yanzu a 'yan kwanakin nan an rarraba su gidan sauro, su alluran da ake yi na polio karo na uku. Me za ki faɗa sauran takwarorin ki mata wajen kawo waɗannan yara domin a musu da alluran kafi?
Eh, wallahi takwarori na mata, in an zo ana yi ka ku yi shakka, ku fito ku kawo 'ya'yanku a yi, domin wannan duk abin nan mu ne da riba, riban mu ne. Domin ranar da yaro bai samu wannan alluran rigakafi ba, gaskiya rayuwar shi ma yana cikin hatsari. Ɗauki, buɗe baki, buɗe baki, a sa maka, buɗe baki, buɗe baki, vaccine ne, buɗe baki.
A cikin watanni 2 dai wannan kungiyoyi na lafiya na duniya haɗin gwiwa da ƙasar jamhuriyar Kamaru sun ta gudanar da allurar rigakafi a ƙasar ta jamhuriyar Kamaru domin bawa yara ƙanana da kuma talakawa wannan damar. Kasancewa ana buƙatar samun ingantaccen lafiya a ƙasar ta jamhuriyar Kamaru. Masu magana dai suna cewa lafiya jarin talaka. Mama Awal Garba, muryar Amurka daga ƙasar Kamaru.
To madalla Muhammad Awal Garba, kada kai nisa domin ko lokaci yayi da zaka kawo mana labaran wasanni.
Wasanni a taƙaice.
Gobe ne za a gudanar da zaɓen shugaban hukumar ƙwallon kafar ƙasar jamhuriyar Kamaru na Afirka ko sai dai al'amuran yana neman rincaɓewa tsakanin 'yan takarkarin guda biyu. Saidu Mbombo Njoya, tsohon shugaban ƙungiyar kuma mataimaki na biyar a ƙungiyar ƙwallon kafa ta nahiyar Afirka, tsakaninsa da tsohon kaftin kafa wuta zafi na ƙungiyar ƙwallon kafar ƙasar ta jamhuriyar Kamaru Indomitable Lions Samuel Eto'o. Al'umma suna ganin al'amarin za a yi kalan barta a tsakanin su. Malam Zakari Sa'adu masanin harkokin ƙwallon kafa ne na ƙasar ta jamhuriyar Kamaru, ga ra'ayinsa a kan wannan zaɓen da za a gudanar, ko Samuel Eto'o zai iya hayewa ko kuma Sayidu Bambon Joyan.
Eto Muhammad Awal Garba, game da zaɓen da za a yi ranar 11 ga wannan wata da muke ciki, wato ranar Asabar kenan. Kamaru ta ɗau zafi a kowane ɓangare, ana nan ana yaƙin neman zaɓe tsakanin wato Samuel Eto'o Fils da kuma Saidu Mbombo Njoya mai barin gado. Kuma sanin kowa ne Samuel Eto'o Fils yau kusan watanni 2 kenan ya gabatar da kansa a matsayin wanda zai tsaya takara na wannan zaɓen, kuma a yanzu hakan nan ya samu goyon bayan dukkan tsofaffin wato 'yan wasan ƙwallon kafar ƙasar Kamaru ƙarƙashin jagorancin wata ƙungiya da ake kira Sinafok, da ani wato tsohon ɗan wasa Shirmin Shitap yake jagoranta. A kwanakin baya, zan ce yau kwanaki 2, aka yi taro wadda aka buƙaci duk tsofaffin 'yan wasa su mara wa Samuel Eto'o baya. Kuma a yanzu hakan nan Samuel Eto'o ya samu goyon bayan ma shi kanshi Emmanuel Maboang Kessack, wanda yake ɗaya daga cikin wanda zai tsaya takarar wannan zaɓen, ya jinye kansa ya ce zai mara ma Samuel Eto'o baya. To ga dukkan alamu shi zama da cewa ita hukumar wasan ƙwallon kafan ƙasar Kamaru, hukumar wasan ƙwallon kafar wato nahiyar Afirka CAF da ita FIFA ta jawa gwamnatin Kamaru kunne kar ta tsoma baki a cikin wannan harkar, saboda da akwai kishin kishin wanda ake gani kamar mai yiwuwa ne ita wato gwamnatin Kamaru ta zaɓi mutum guda wacce za ta jagoranci wannan hukumar tsawon shekaru 4 masu zuwa. To wannan shine abin da zan iya gaya maka a halin yanzu.
Mama Awal Garba, muryar Amurka daga ƙasar Kamaru.
To madalla, da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai a taƙaice.
A yau Juma'a ne gwamnatin mulkin sojan ƙasar Mali ta sanya sabuwar rana domin jefa ƙuri'ar raba gardama na kundin tsarin mulkin ƙasar da aka jinkirta da nufin share fagen gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a shekara mai zuwa. Ƙuri'ar da aka shirya gudanarwa tun ranar 19 ga watan Maris ita ce ta farko a jerin zaɓukan da ake son maido da dimokuraɗiyya a wannan ƙasa ta yammacin Afirka, bayan da sojoji suka yi juyin mulki sau biyu tun daga watan Agustan shekarar 2020. An dai jinkirta jefa ƙuri'ar ne don baiwa hukumomin gudanar da zaɓe ƙarin lokaci yadda za su yi shirye-shirye ɗaukacin yankuna 19 na ƙasar ta Mali su samu damar kaɗa ƙuri'a. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce a yanzu COVID-19 bata kai matsayin annobar da ke buƙatar kulawar gaggawa ba. Sanarwar da ta fito a ranar Juma'a alama ce da ke nuni da cewa alamar kawo ƙarshen annobar corona da ta haifar da matsanancin kulle da durƙusar da tattalin arzikin ƙasashe tare da kashe miliyoyin mutane a duk duniya ya kai. WHO ta ce annobar ba ta kawo ƙarshe ba sam, duk da cewa ɓangaren kulawar gaggawa ga cutar ta zo ƙarshe.
To madalla.